أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Jumada al'ula, wata na biyar a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdulrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna bisa kan Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ita ce sura ta 33 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, tana da ayoyi 73. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 32. A yau da izinin Allah ta'ala za mu ɗora a kan aya ta 33, faɗin Allah ta'ala: wa qarna fi buyutikunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna, kuma ku tabbatu a cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kuma kar ku ɗora fita irin fita ta lokacin jahiliya ta farko. Wa aqimna salata wa atina zakata, kuma ku tsayar da sallah ku bayar da zakka, wa ati'na Allah wa rasulahu, kuma ku yi ma Allah da'a da manzon shi. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa, lalle ne kawai Allah yana nihin ya tafiyar maku da datti, ahlal baiti, ya ku iyallan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa yutahhirakum tathira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna. Har yanzu dai siyakin zance akan matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan zancen da ya gabata, Allah sai ke ƙara ba su umarni na wasu ladubba wanda ya dace su sifantu da su, kuma ya dace dukkanin matan musulmi su sifantu da wannan. Shine ya ce wa qarna fi buyutikunna, kuma ku tabbatu a cikin gidajenku, kenan ku zauna cikin gidajenku. Ƙarna wato fi'ilin daga alƙarar ne a ra'ayin wasu malamai, wasu kuma suna ganin ƙarna wato daga waƙara ne, ko daga waƙara ko daga alƙarar, wanda dukkaninsu biyun suna nuna wato tabbatuwa da nutsuwa a cikin gida. Wa qarna fi buyutikunna, wata kira ana karanta wa qirna, wa qirna fi buyutikunna, ku tabbatu a cikin gidajenku. Kaga anan Allah ya karantar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran matan musulmi na duniya cewa wato darajar mace shine ta yi zamanta cikin gidanta, kar ta saki ta huta sai idan akwai wata buƙata hitai. Matukar babu wata buƙata ta hita, to abin da ya fi dacewa ga mace musulma shine ta zauna cikin gida. Wa qarna fi buyutikunna. Ba kamar yadda yanzu aka hure wa mata kunnuwa ba, aka nuna musu kamar rashin hita yana cikin cin haƙƙinsu ko zaluntar su, ko kuma mace ba ta waye ba ne in dai ba ta hita. Amma in dai tana yawan hita, to shi ke nuna cewa ta waye, ta san rayuwa. Allah ta'ala shi ya halicci maza, ya halicci mata, ya zaɓa ma kowane kaso rayuwar da ta dace da shi. Babu yanda za a yi a ce mace wato ta ɗora yawo cikin ƙattai, tana gwagwarmaya, tana gogayya da hamata ƙattai, wannan shine jin daɗi, shine wayewa, kuma shine an ba ta haƙƙinta. Tabbas, kamar yanda wato wata da aka turo ta yi bincike daga ƙasar Amerika, aka turo ta Misra ta yi bincike game da yadda ake cin zarafin mata a yankin musulmi. Ƙarshe bayan ta gama binciken da ta koma, sai ta koma masu da hijabi da lullubi. Abin da ya fara tada masa hankali kenan.
Ta ga alama hankalinsu ya tashi, ta ce ku kwantar da hankalinku. Ga rapor nan wurin, dukkanin binciken da kuka tura da na yi akwai bayani. 'Yan jarida suka zo suka kara mikro-mikro daban-daban. Ta ce masu to abu na farko dai, sakamakon da na samu tsawon shekarun da na yi cikin Misira, takaitaccen zance, can ne aka san mahimmancin mata, can ne ake karrama mata, can ne ake girmama su, su 'yan gata ne. Nan ku ne kuke tozartar da mata, kuke wulaƙanta su. To ka san dama shi wato kafiri, musamman wato turawan nan, kullum aibin da suke da sai su jehi wani da shi. Su suke da matsala kuma sannan su dawo suna faɗa da ita, su ta can bangon duniya suna yaƙi da matsalar da ta masu katutu a cikin gida. Sai su ɗora yaƙi da cin haƙƙin mata, alhali duniya inda za a yi bincike na adalci kuma na gaskiya, babu inda ake cin zarafin mata, ake cin haƙƙin mata kamar yankunansu. To haka wannan 'yar jarida ta zo ta kawo masa rahoto. Ta ce wallahi ta gano babu inda ake cin amanar mata, ake cin haƙƙinsu sai nan yankunan nan. Ta ce ta da ta je abin da ya bata mamaki, kuna cewa a je a binciken muku masu cutar mata, masu cin haƙƙin mata. Ta ce babban abin da ya bata mamaki, mata a wajen musulmi 'yan gata ne. Mace sai ta yi zaune gida, komi sai dai a nemo a kawo. To ku kuma nan wa mace a ƙasar Turawa 'yan gata ce ko? Ina, mace dole ki yi gwagwarmaya da ƙattai wajen neman abinci, don in an rubuto fakacir na wuta ko na ruwa tare za ku biyan shi. Ke ki kawo rabi, shi ya kawo rabi, kuma shi ne mijinki. In za a sai wani abu a ci, ke za ki kawo rabin kuɗi, shi ma ya kawo. In gidan da kuke haya kuke, in wata ya ke za ki kawo rabi, shi ma ya kawo rabi. Shi bai yarda ba kawai gaban za ta ci da katuwar banza. Shi haka nan ne cikin kwakwalwan shi da lissafin shi. Ya za a aike mutum, shi mutum ya ta ɗirka maki abinci ke kaɗai ki zaune. Ki zaune kawai sai dai shi ya sha wahala. Wallahi su ba su haka nan. To kaga ni'imar musulunci da daraja ta musulunci ita ta samu ta zama yar gata. Kai kan ma kai nisa wajen wasu turawa, ka shiga nan makwabta wajen gwarawa ka gani. Aka ce maka ba gwariya wata hadda cikin ta ma, amma tana dako tana shan wahala. Sai ta nemo, saboda mi arne bai yarda ba kawai ya zo ya aikin banza. Ya zo ya sha wahala ya nemo kuɗi ya kawo, ke kawo rabi shi ma ya kawo rabi. Sai a haɗa shi kan na a fahimci juna a yi rayuwa mai kyau. To haka rayuwa arnanci take. Amma musulunci ya ce mace ita ba sai ta sha wahala ba ta nemo. Namiji kai ne aka ɗora ma. Tirrar da Allah ya sanar da Annabi Adamu zai huddo shi daga aljanna ya zo duniya, me ya faɗa mai? Cewa kaga shaiɗan nan wurin, kar ku yarda, maƙiyinku ne, fala yukhrijannakuma min aljannati, fala yukhrijannakuma, ay take ko min aljannati fatashqa, hebe ce ba fatashqiya, fatashqa, saboda mi? Saboda kai ne zaka sha wahala kai namiji. Kakka yarda ya huddo ku daga aljannan nan, domin in ya huddo ku za ku zo duniya gidan wahala, kuma an zo duniya fatashqa, kai zaka sha wahala saboda kai ne namiji. To kaga a musulunci da aka ce mace ta zauna gida, ƙarshen gata ne da karamci. Lokacin da aka ce ta zauna gida kuma ba a ce ba a bar ta tana da wata buƙata ba tare da an biya mata ita ba. Duk bukatocin za mata. Da kaga mace tana shan wahala a tarihin rayuwa, in dai a musulunci ne, to zalunta ta ne aka yi. Ko ubanta ne ya cuce ta, ko ƴan uwanta ne suka zalunce ta, ko mijinta ne ya kware ta. Amma da kaga mace sai ta sha wahala, sai ta nemo ta kula da kanta ko ta kula da ɗiyanta, wallahi zalunci ne na rayuwa. Amma a musulunci babu inda aka ɗora ma mace ta je ta nemo da kanta. Da kaga mace ita kuma tana da wanda ke bata, wanda ke kula da ita, amma kuma tana haukan nema har tana buɗar kashe kanta wajen nema, to wannan kawai ka mata kurwa. Ana akwai tawaya hankali gare ta. Duk macen da ta samu wanda zai ɗauke mata ɗawainiyar rayuwa, in dai tana karɓa sunanta na mace, ba ta kwaɗayin sai ta hita ta sha wahala, sai ta hita ta ga gwarmaya da ƙattai. Amma in sai ziga mata ake ana nuna ai yanzu dole ma ne rayuwar ta canza, ai ba haka ba ne, to me canza ta? Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan mace, ya ce almar'atu auratun fa idza kharajat istashrafaha ash-shaytan. Yace mace al'aura ce, idan ta fita shaytan sai ya zira mata ido, sai ya zira mata ido, dole sai ya kai ta ya baro. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Lokacin da mace ta hi zama kusa ga rahamar Allah shine lokacin da take zaune cikin gidanta. Saboda haka dalilai da yawa sun nuna cewa abin da ke asali ga ɗiya mace shine zamanawa gida, namiji shi ke huta. To shi kuma duk abin da aka ce shine asali, in kaga an saba ma asali to sai wani dalili. Ba matuƙar babu wani dalili to asali shine mace ta zauna gida. Amma yanzu ga mata haccin fada suke a wasu unguwan nai, zaka tarda nan cikin Maraɗi ba wani gari ba, unguwan nai da yawa za a je azawa a shi kaji mutane suna cewa don Allah malamai a yi ma mata tunatarwa game da hutawa suke nan waje suna zauna, a tunatar da su cewa ba kyau. Unguwan nai da yawa wallahi an sha faɗin haka, wai mata ke zuwa suna cire fada su zauna saboda tsananin lalacewa. To kaga wannan da mace irin ta da wadda take da kamun kai kai ɗakin nan fa ba fa karatu ba ne ke da kwai fiye da yanzu, a aiki da karatu ne ke da kwai da. Da akwai aiki da karatu amma ba karatu, sai Allah ya sa ma ɗan kaɗan ƙin albarka. Wani ma sai ya jima yana ta kiyaye wata doka, wallahi in kashe shi za kai bai san ina take ba ko ya ne hukuncinta. Kawai shi dai ya gano kaza mai kyau ne kuma an karantar da shi, magabatan shi sun gaya mai ya yarda. Amma sai ka tarda wata macen maharraciya Qur'ani ce ake cin fada da ita. Maharraciya Qur'ani ce, amma ga ta nan waje kamar bera ana cin fada da ita. To Allah kiyaye. Don haka Allah ta'ala ce wa qarna fi buyutikunna, sai ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kuma kar ku dora hita irin hita ta wato jahiliya ta farko. At-tabarruj, Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce wa haqiqatu tabarruj izharu ma satruhu ahsanu. Yace haƙiƙanin tabarruji shine bayyana abin da ɓoye shi ya fi kyau. Da abin da a ɓoye shi shine mahihici, to bayyana shi wannan tabarruji ne. Yasa wasu cikin magabata suka fassara tabarrujin da cewa shine mace ta huto ana ganin sarƙarta da 'yan kunnanta. Ta huto sarƙarta ga ta nan ga hili, 'yan kunnanta ga su nan ga hili a bayyane, ta huto tana tahiya cikin gari. To wannan ita ce mutabarrija, ta yi tabarruji idan ta yi haka nan. Wasu kuma malamai suka fassara kamar yadda aka samo daga Qatada, Allah ta'ala yi mai rahama, ya ce shine mace ta ɗora tahiya tana kariri jikinta, tana rangwada, tana rausayawa. Yace wannan shine at-tabarruj wanda Allah ta'ala ya hana. Mujahid Allah yi mai rahama ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatul ula, ya ce shine wato an yakhrujna fayatamashshayna bainar rijal fadhalika tabarruj. Mujahid ya ce shine mata su huto sai su dora tahiya ka hada da ka hada su da kattai cikin gari. Yace wannan hutawai suna tahiya tare da maza, shi da kanshi shine tabarruj. To kaji yanda magabata suka fassara ko menene tabarruj. Don haka kalmar tabarruj ta shahi hitar mace ba akan tsari na shari'a ba, ta shahi bayyana tsiraici da kuma bayyana wasu sasanni na jiki wanda shari'ar musulunci ba ta yarda ba mace ta bayyana. Don haka mace asali shine kamar yadda ta ce wa karna fi buyutikunna, idan buƙata ta sa sai ta huto, to za ta hitawa cikin wato rihin asiri da sutura da kiyaye jikinta, ba za ta bayyana wani sashe na jikinta ba, kuma ba za ta yi kwalliya ba wajen hita. Idan ta yi haka nan to ta yi kwatankwacin abin da mata suke a lokacin jahiliya ta farko. Aljahiliyatul ula, menene jahiliyatul ula? Wani lokaci ne lokacin jahiliya, sai Allah ya kira lokacin da lokacin jahiliya farko. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce lokacin jahiliyatul ula shine wani lokaci ne tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu aka yi shi. Wasu malamai suka ce lokacin jahiliyatul ula an yi shi ne tun lokacin Annabi Ibrahim. Wasu malamai suka ce lokacin jahiliyatul ula lokaci ne wanda yake tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Idris. Wasu suka ce lokacin jahiliyatul ula lokaci ne wanda yake tsakanin Annabi wato Musa da Annabi Isa. Wasu kuma suka ce lokacin Annabi Dauda ne da ɗanshi Sulaiman aka yi lokacin jahiliyatul ula. Wasu malaman kuma suka ce lokaci ne yake tsakanin lokacin Annabi Isa da lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aga akwai maganganu da yawa akan fassara lokacin jahiliyatul ula. To Atiya Allah yi mai rahama a cikin littafin shi Wato yake cewa cikin littafin shi na tafsiri Al-Muharrar Wajiz, yake cewa wato dukkanin waɗannan maganganun ba su ba ne. Yace abin da yake mahihici shine fassara jahiliyatul ula da cewa gabanin zuwan musulunci. Su matan annabi da aka hana su hita irin ta jahiliya sun tar da lokacin jahiliya, shine gabanin zuwan addinin musulunci, lokacin da ba shari'a ba tsari, kawai mata za su fita iyayen da ransu yake so, kuma za su ɗora, kuma ana ganin a lokacin ana kallon cewa mace ta zo ta bayyana tsiraitinta ta kalkaɗa jikinta cikin maza shine nuna ta cika cikakken mace. Ta sanyo kaya waɗanda za su bayyana tsiraicinta, ta zo ta bayyana jikinta, maza su yi mata ana rububinta, ta ɗora ganin cewa tana da farin jini. To irin wannan lokacin, lokacin da ba wata shari'a ba wata doka. To Atiya Allah yi mai rahama yake cewa wannan shi ya dacewa a fassara jahiliyatul ula sama ga sauran maganganun. Allahu ta'ala alam. Wani lokaci ne dai wanda babu addini, babu bin dokar Allah, wanda mata suke wato bayyana tsirecinsu. Wanda har wani daga cikin magabata ya ce lokacin jahiliyatul ula ana samun mace ba ta jin kumyar bayyana tsirecin ta, sannan kuma ba ta jin kumyar zina, har ma ta zamo mace ce mai aure amma za ta kira abokinta na dadaro. Abokinta na dadaro zai yi amfani da saman jikinta, shi kuma mijinta zai yi amfani da ƙasan jikinta. To Allah ta'ala ya ce mata kar su ɗora hita ko kuma kar su ɗora bayyana tsiraicinsu, suna bayyana sasannin jikinsu irin na jahiliyatul ula. Wa aqimna salata, Allah ta'ala yake huskantar da zance har yanzu dai ga matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, domin sauran mata na duniya su yi koyi da su. Wa aqimna salata, kuma ku tsai da sallah, ma'ana ku kiyaye ta akan lokutanta da sharuɗanta. Wa atina zakata, kuma ku bayar da zakka, domin ita sallah alaƙa ce tsakaninku da mahaliccinku, za ku inganta alaƙar da take tsakaninku da Allah. Ita kuma zakka kyautatawa ne ga bayan Allah. Wa ati'na Allah wa rasulahu, kuma ku yi ma Allah da manzon shi da'a. Ku yi ma Allah da manzo da'a cikin dukkanin abin da suka yi umarni da kuma dukkanin abin da suka yi hani. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ai kawai abin da Allah yake nihi shine ya tafiyar maku da datti. Wanda datti? Datti na zunubai da sabon Allah shine ar-rijsa. Ma'ana kenan al-atham wal ma'asi, ya tafiyar maku da datti na zunubi da na sabon Allah. Wa yutahhirakum tathhira. Allah ya sifanta wato zunubai da cewa datti ne, ya sifanta shi kuma takawa da cewa a tuhuri ne, tsarki ne. Don haka abin da Allah yake nihi da ku ya ku matayen annabi shine ya tafiyar maku da datti, ya tsarkake ku tsarkakewa. To a nan Allah ta'ala ya kira matan annabi da Ahlul Bait ko innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Kaga Ahlul Bait wannan ya zo akan nasaba, ko dai zamana mansubun ne alal madhi, mukhassasun lil madhi ne, ko kuma ya zama mansubun ne ala annida, sai zama takadirin shi innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ya ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Anan ayan nan ta tabbatar da cewa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna cikin Ahlul Bait. Wannan nasi ne karara. Abinda Allah yake nihi ya tafiyar maku da datti ya ku iyallan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma zancen da wa ake? Da matan Annabi. Da haka su suna cikin Ahlul Baiti. Shine abin da Alqur'ani yayi nuni akai, shine abin da sunnar Manzon Allah ta yi nuni akai. Amma wasu suna ƙoƙarin hudda su, musamman 'yan Shi'a Rawafid, lokacin da duk suka zo tafsirin wannan aya to suna jin kunci da baƙin ciki a ce ai Ahlul Baiti nan matan Annabi ne ake ni, sai su ji sai mutum ya shi kamar ya mutu, yana da rawani fari sai ga haya zama baki bisa kanshi saboda tsananin baƙin ciki da kunci. Ka ji mutum ya ta kewaye kewaye yana ta kai kawo wajen wai sai ya hudda matan Annabi daga cikin Ahlul Baiti. Kuma ga ayar Qur'ani ta mai take take, sai dai yayi haka yayi haka ya shirga ƙarya ya gaba. Allah ta'ala ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Akwai wanda na ga wai ya ma yi littafi sukutum dan ya fassara wannan ayi ya nuna wai a Ahlul Bait ba matan Annabi ba ne.
To shi kuma tafsirin bai yiwa ka ita tahiya kana ƙiƙiƙaƙa ƙiƙiƙaƙa, abin bai miƙewa, saboda ka ƙi tsayawa kan gaskiya. Tun daga farkon zancen nan, kan wa waɗannan ayoyin suka sauka? Kan matan manzo Allah sallallahu. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi, sai ce mi? Qul li azwajika. So wane ne azwajika? Matan shi ne ake magana a kansu. To tun da Allah ya faɗa haka, duk ayoyin da suka biyo baya da wa suke zance? Har yanzu magana da matan annabi ne ake, ko ka so ko ka ƙi, haka nan ne. In kuma ka ce ka ƙiya, to sai aya ta gaba da ta baya ta ƙaryata ka. Da ka yi gaba sai ta ƙaryata ka, da ka koma baya sai ta ƙaryata ka. Kenan dole ka yarda. Da Allah ya ce wa qarna, damirin na magana da wa ake? Da mata ake. Da mata ake kai tsaye. Don a larabci inda ba da matan annabi ba ne ake ba a cewa wa qarna. Fi buyuti kunna, har yanzu su ne. Wala tabarrajna, su ne har yanzu. Tabarrujar jahiliyatul ula. Wa aqimna, wannan nunun niswa ne shi ma. Wa atina, nunun niswa ne shi ma. Wa atina Allah, shi ma nunun niswa ne. Sai kai dan kana sarkin kidahummai, duka nan da mata ake, sai ka zo ka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa, nan wurin banda mata annabi Aliyu ne da Fatima da Hassan da Hussein su ne ake nihi. Sai ka hudda su, kuma daga ba sai ka dawo da su ka ce wa zakurna ma yutla su ne. Ai wannan kidahumancin yayi yawa kenan. To wani irin fasara ne kake, wani irin larabci ne haka? Can gaba kahin nan da su ake, bayan nan da su ake, amma daga tsakiya ba da su ake ba. To kaga nan wurin sai dai mutum ya mutu da bakin cikin shi. Amma Ahlul Baiti kai tsaye wanda ma ake fuskantar da magana a kansu su ne matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa wato fassarar da ta yi inganci akan su wane ne Ahlul Baiti a cikin wannan ayat shine matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya wanda ayan nan ta sauka suna da rai suna ciki, su Aisha da su Ummu Salma da sauransu. Na biyu, Ali ibn Abi Talib yana ciki, Hassan yana ciki, Husaini yana ciki, Fatima tana ciki. Abin da ya shigar da matan manzo Allah sallallahu shine dalilin ƙarara. Domin malaman usul, jamhurin malaman usul sun yi ittifaki akan cewa wato suratu sababin nuzul dakhilatun fi ma'anal aya dukhulan qat'iyyan. Dalilin sabkar aya, idan aka ambaci cewa ga dalilin da yasa Allah ya sabkar da ayoyi, to wannan dalilin yana shigowa cikin ma'anar aya, shigowa wadda take yankakka babu kwankwanto ciki. Ko da wani abu na daban zai shigo, to shi dai wannan dalilin shine gaba wajen shiga. Wannan a wajen malaman usulu haka ka'ida take. Imamu Maliki shine kadai aka samu wajen shi ya ce dukhulan zanniyan ne, tana shigowa ne shigowa na zato. To amma wannan magana tashi, wato malamai, maganganun malamai sun rene, domin malamai sun yi ittifaki akan cewa duk sababin da yasa aya ta sauka, to wannan sababkin yana shiga cikin ma'anar aya yankakkiyar shiga wanda babu kwankwanto ciki. To wannan ayoyin dalilin su gaba ɗaya kan matan annabi, don haka su suke shiga kamin a kawo zancen wani. Don haka matan annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Bait. Sannan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana ciki, Fatima tana ciki, Hassan da Husaini suna ciki. Abin da ya shigar da matan annabi nassin Qur'ani, in ma aka koma fassarar Qur'ani da Alqur'ani ita ce kololuwa cikin matakan fassarar Alqur'ani, a fassara aya da aya. To sai mu dawo mu gani wannan ayar da Allah ce Ahlul Bait, Allah yana kiran matan annabawa da Ahlul Bait ko ba ya kiransu haka nan? Yana kiransu. Ga nan cikin suratu Hud Allah ta'ala ya ce qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait. Wannan babu kwankwanto, ba a samu mai jayayya ba cewa nan da matan wa ake, da matar Annabi Ibrahim ake a nan. Allah ta'ala ya ce abin da wato rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait, da matar Annabi Ibrahim ake. To me yasa nan wurin Allah ta'ala na hira da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlul bait, sai ka ce ba su ba ne? Saboda dai kai dan bakin ciki ne, kai dan matsala ne, kana da kunci a zuciyarka, kana da datti cikin zuciyanka. To ya za ka yi da hukuncin Allah? Allah ne ya riga ya hukunta. Dole ko bata ma daɗi ba ka yarda. In kuma ba ka yarda to kada Allah sa ka yarda, sai dai ka mutu da bakin cikin ka, ba ka iya canza aya.
Wallahi inda wani zai samu dama wannan ayar da ya shahita, saboda tsananin yanda yake ji tana mai kunci. Yanzu a ce Aisha wai Ahlul Baiti ce, ina shi yake abin kawai bai daɗi ba. To Allah ne ya faɗi, kuma nassin ayoyin Qur'ani sun ƙarfafi haka. Kaga waccan aya in za ka yi fassarar Qur'ani da Alƙur'ani, to ayar Qur'ani ta fassara ko su waye Ahlul Bait a nan. Su ne matan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan su kuma Hassan da Husaini da Fatima da Ali, hadisin manzo Allah sallallahu ya tabbatar da su. Ƙarar an rawaito hadisi manzo Allah sallallahu ya nuna su, ya ce wa'annan su ne Ahlul Bait. Kuma ya masa addu'a Allah ta'ala ya tafiyar masa da arrijisa, wanda ya ce ridullahu liyudhhiba ankum arrijisa. Dan haka sunnar manzo Allah sallallahu ta tabbatar da cewa akwai malaman tafsiri wanda suka ce nan Ahlul Baiti matan manzon Allah ne kadai ake ni. Akwai malaman da suka ce Ahlul Baiti nan Hassan da Husain ne da Fatima da Ali kadai ake ni. Akwai wanda suka ce abin da ake ni da Ahlul Baiti a nan kadai waɗanda cin zakka ya haramta gare su. To dukkanin wannan ba shi ba ne, abin da ya inganci shine waɗanda ake nihi da Ahlul Baiti shine matan manzon Allah suna ciki, Fatima da Ali da Hassan da Husaini suna ciki. Abin da ya shigar da matan manzon Allah sallallahu shine nassi karara da dalili. Abin da ya shigar da Hassan da Husaini da Fatima da Ali shine hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yutahhirakum tatahira. To har yanzu dai dan Shi'a bai sallama ba. Sai wasu suka zaburo cikin Shi'a suka ce ai larabcin ma in kun kalla bai ba da haɗin kai, saboda inda da matan Annabi ake da sai a ce innama yuridu Allahu li yuzhiba an kunna rijisa, da ba za a ce ba an kum, sai ce an kunna rijisa Ahlul Bait wa yutahhira kunna tatahira. Amma don Allah ya nuna waccan magana da su ake ta sama, wai aya ɗaya cewa amma su rarrabe. Wa karna kaga an kawo da mirin mace, fi buyuti kunna an kawo, hatta aqimna salata suka ce nan da sun sallama eh ba komi da su ake. Amma ko da aka ce li yuzhiba ankum rijsa suka ce to nan zance ya canza, da maza ake ba da mata ba. Suka ce domin a larabci in an ce li yuzhiba ankum rijsa to kai tsaye maza ne ake nihi ko, domin damiri damiri ne na maza. To ga amsa dan Shi'a in ka san larabcin kai ma. Abinda ake nihi da innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa, matan manzo Allah sallallahu suna ciki. Sannan waɗanda za su bi ba su shiga. A ƙa'ida ta larabci idan wato aka yi jami'i sai zama na ga mace ciki ga namiji ciki, kai ko mace 10 ce da namiji guda, to damirin namiji ake kawowa. To na wurin matan manzan Allah suna ciki, kuma Ali yana ciki, Hassan yana ciki, Hussein yana ciki, nan dole damirin namiji za a kawo ba na mace ba. Yasa Allah ta'ala ya ce li yuzhiba ankum rijsa, da ya nuna cewa wato ba matan ba ne kadai, a akwai maza wanda suna cikin Ahlul Bait su ma, amma dole suna ciki saboda siyakin zancen da su ake. Amsa ta biyu kuma, in aka ce li yuzhiba ankum rijsa Ahlul Bait, a larabci Alqur'ani ƙarara ya nuna cewa matar mutum ana ce mata ahalin mutum ko? Haka Alqur'ani ya nuna ƙarara, matarka ahalinka ce. To kuma in aka kira mata da ahal, to damiri na maza ake bata. Ga yanan shi ma Qur'ani ya zo ko, qala li ahlihim kuthu, qala li ahlihi. Annabi Musa ya ce ma iyallan shi, waye iyallan shi nan? Matar shi. Sai ya ce umkuthu, kaga damirin maza aka kawo ko? To nisa na wurin baka ce ba da maza ne ake, ba da matar Annabi Musa ba ake, saboda an ce ai kalmar ahal in dai har Alqur'ani ya zo da ita to kai tsaye yana bata damiri ne na maza, kuma kowa san ahalin mata ake ne. Dan haka Annabi Musa ya ce ma matar shi umkuthu, ya ce kuma inni anastu naran, sai ya ce la'alli atikum, sai bai ce ba la'alli atiki, a la'alli atikum. Haka kenan saboda me aka bada damiri na maza? Saboda kalmar ahal ita take ɗaukar wannan. To nan ma Allah ta'ala ya kawo ta, saboda haka ya ce yuri liyuzhiba ankum rijsa, sai ya ce ahlal baiti wa yutahhirakum. Kenan kai dan Shi'a da kake jiran sai an ce liyuzhiba ankunna rijsa ahlal baiti wa yutahhirakunna, sannan ka gamsu cewa da su ake, to ka buga dabra. In ka yarda da ka'idar larabci to duk a Alƙur'ani dama ƙur'anin arabiyya ne. Don haka a larabci in dai damiri ya zo wanda ya shahi namiji da mace, to ana rinjayar da ɓangaren namiji.
Ana rinjayar da ɓangaren namiji. Don haka akan haka nan ne wannan ayat ta zo. In kau ka yi taurin kai ka ƙi yarda da wannan, to ka yarda da cewa kalmar ahal a cikin Ƙur'ani idan ta zo, to Allah ta'ala yakan ba ta damiri na namiji kuma damiri na namiji ga musallai nan barkatai. Allahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala ya ce wa zukurna.
وذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ta'ala ya ce wa zukurna, kaga wa zukurna har yanzu zance ya dawo ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zukurna ma yutla fi buyutikunna, kuma ku dora tuna abin da ake karantawa a cikin gidajenku. Ku tuna akwai ni'ima babba da Allah yi maku, shine Allah ya sanya gidajenku nan wahayin shi yake sauka. Don haka ku tuna abin da ake karantawa cikin gidajenku min ayatin lahi, na daga ayoyin Allah, wal hikma, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah kana latifan khabira, lalle Allah ya kasance mai tausayi ne kuma mai ba da labari ne. Allah yau matan annabi umarni cewa su ɗora tuna babban ni'ima na cewa gidansu nan ake karanta ayoyin Allah, gidansu nan ne magudanar hikimomi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su ya dacewa su yi riƙo da wato abin da a daga gidansu ne tushen shi. Wasu malamai sun ce wa zukurna ana nihin ku ambata da harshen ku. Wa zukurna ma yutla fi buyutikunna, ku ambata abin da ake karantawa cikin gidajen ku min ayatin lahi wal hikma, na daga ayoyin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu. Har wasu malamai suna buga hujja da wannan ayat a matsayin cewa su matan manzo Allah sallallahu Allah ya masu umarni duk abin da yake gudana gidajensu su faɗi. Saboda haka in kaji Aisha tana ba da labari na zamanta da manzon Allah, har ta dora ba da labarin mu'amalar da manzon Allah sallallahu yake yi da ita a matsayin shi namiji, wanda yanzu in aka samu matarka gobe tana ba da labarin haka, to ta saba ma Allah, ta yi babban zunubi. To su umarni aka masu aka ce su dora faɗi. Kaga akan wannan fasare wa zukurna, ku dora faɗi, kenan ku dora gai, Allah ne ya ce su dora ambatawa. Allah ta'ala ya ce shi mai tausayi ne kuma mai ba da labari ne. Na
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ummu Umara radiyallahu anha ta zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya nike ganin ana ambatan maza, duk in za a yi magana maza ake ambato, su ake huskantar da zance a kansu, ba ambatan mata cikin Alkur'ani. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Ya ce, innal muslimina wal muslimat, lalle ne musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minat, da mummunai maza da mummunai mata, wal qanitina wal qanitat, da masu da'a ga Allah maza da masu da'a mata, was sadiqina was sadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, was sabirina was sabirat, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'at, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da waɗanda suke yin sadaka daga cikin maza da masu yin sadaka daga cikin mata, wasa'imina wasa'imat, da masu azumi maza da masu azumi mata, wal hafizina furujahum, da masu kiyaye farjojinsu maza, wal hafizat, da masu kiyayewa mata, wadh-dhakirina Allah kathira, da masu ambatan Allah ambato mai yawa maza, wadh-dhakirati, da masu ambato mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi masu tanadin gafara ta musamman da sakamako mai girma. Allah ta'ala ya ce innal muslimin, lalle musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata, Almuslimina su ne waɗanda suka sifantu da sifofi na shari'ar musulunci, waɗanda suke aikata musulunci, wanda akwai alamomi na musulunci tattare da su. Su ne musulmai kenan, wanda suka yi riko da musulunci a aikace, suna aikatawa, sannan a zuciyansu kuma sun yarda da shi matsayin addini. Wal mu'minina, sai Allah ta'ala ya ambaci mummune bayan ya ambaci musulmai, tare da cewa wato daraja ta mummunai tana gaba ga daraja ta musulmai, domin mummuni, duk mummuni musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne mummuni ko? Duk inda mummuni yake to musulmi ne, amma ba duk inda musulmi ba yake zama mummuni, saboda daraja ce. To Allah ta'ala ya fara ambatan musulunci, sannan bayan shi ya ambaci imani, saboda shi musulunci wato shine addinin gaba ɗaya, shi kuma imani wani ginshiki ne daga cikin ginshiƙan shi. Saboda haka shishike ne babba a cikin musulunci shi imani. Saboda haka Allah ya ce lalle masu imani maza da mata, wal mu'minina wal mu'minat. Wasu sun fassara al mu'minina wal mu'minat da ma'anan shi na lugha. Al mu'minina masu gazgantawa, wanda suke gazganta shari'ar Allah, suke gazganta annabawan Allah, suke gazganta littafan Allah, maza da mata. Wal qanitina wal qanitat, da masu da'a ga Allah. Al qanitu huwa al abidul muti', shine wanda yake bautar Allah, yake yi ma Allah ta'ala da'a, shine alqanit. Don haka alqanitina wal qanitat, masu yin da'a ga Allah maza da masu yin da'a ga Allah mata. Was-sadiqina was-sadiqat, da masu gaskiya a cikin maganganunsu da kuma alƙawullan da suka ɗauka tsakaninsu da Allah, da alƙawullan da suka ɗauka tsakaninsu da bayan Allah, duka suna da gaskiya, maza da mata. Wasabirina wasabirat, da masu haƙuri maza, masu haƙuri, masu juriya, wanda suke da haƙuri wajen kiyaye sha'awansu, suke da haƙuri wajen barin abin da Allah ya haramta, suke da haƙuri a wajen yin abin da Allah ya umarni a yi. Wal khashi'ina wal khashi'at, da masu khushu'i, su ne masu tsoron Allah, masu kaskantar da kai ga Allah, maza da mata. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu yin sadaka ta farilla da sadaka ta nafila, maza da mata. Malamai sun ce almutasaddiqina, masu yin sadaka, su ne masu bayar da sadaka farilla, ita ce zakka, kuma su ba da sadakan nafila, ita ce wato sadaka ta nafila wadda ba ta farilla ba. Wasu kuma malaman tafsiri sun ce almutasaddiqina wal mutasaddiqat ana nihin kawai masu bayar da sadaka wadda Allah ya wajabta. To amma wato wannan na farko ya yi. Wasa'imina wasa'imat, da kuma masu azumi, masu kiyaye azumin Ramadan da kuma sauran azummuka wanda ba na Ramadan ba, masu azumi maza da masu azumi mata. Wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kiyaye farjojinsu, suna kiyaye farjojinsu ba su bayyana tsiraicinsu cikin jama'a, suna kiyaye farjojinsu ba su aikata zina. Wal hafizina furujahum, masu kiyaye farjojinsu game da duk abin da bai dace ba. Wal hafizati, haka ma da masu kiyayewa cikin mata. Wadh-dhakirina Allah kathira, da masu ambaton Allah ambato mai yawa. Wadh-dhakirati, haka ma da masu ambato daga cikin mata. Mujahid, Allah yi mai rahama, ya ce mutum baya kaiwa cikin azzakirin Allah kathiran sai ya zamanto yana ambaton Allah yana tsaye ko yana zaune ko yana kishingide. To lokacin nan ya kai cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi masa tanadin gafara ta musamman da kuma sakamako mai girma. Na'am.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ta'ala ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, kuma baya dacewa ga mai imani namiji ko mai imani mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, Idan Allah da manzon shi suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zamanto suna da zaɓi daga cikin wannan al'amarin nasu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, kuma duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, faqad dalla dalalan mubina, to haƙiƙa ya ɓace ɓata mabayyani. Allah Maɗaukaki ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minati, baya dacewa ga mai imani namiji ko mai imani mace, idan Allah ya hukunta wani al'amari ko manzon Allah ya hukunta wani al'amari, ya ji cewa shi yana da zaɓi, bai mai ba wannan hukuncin, yana da abin da ya zaɓa shi wanda saɓanin hukuncin Allah da na manzo. Allah ta'ala ya ce bai dacewa haka nan, ba daidai ba ne. Wannan aya wasu malaman tafsiri sun ambata cewa ta sauka ne a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi auren Zainab ibnatu Jahash. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta sai ta yadda. Daga ba sai ta gano ashe ba kan shi ne yake nema ma aurenta ba, ashe Zaidu ne yake nema ma auren shi. Kawai sai ta bujure ta ce kwata-kwata bata yarda ba, ba ta so. Dan uwanta ya kama mata, kawai ba su yarda ba a aurar da ita ga Zaidu. Ta ce Zaidun da jiyan nan yana matsayin bawa, yanzu da an yanta shi kuma a dawo a haɗa su aure. Ta ce ba ta yarda ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Ko da Allah ya saukar da wannan aya aka karanta, sai ta sallama ta ce ta yarda. Haka shi ma ɗan uwanta ya ce ya yarda da wannan hukunci. To shine Allah ta'ala yake cewa idan Allah ko manzon Allah ya yanke hukunci kan wani lamari, to baya dacewa ga musulmi a ce yana da zaɓi. Kawai bai da wani zaɓi sai biya. Zai bi abin da Allah ya zaɓa, zai bi abin da manzon Allah sallallahu ya zaɓa. Da musulmi ya zamanto yana da zaɓi cikin hukuncin Allah, to ya zama jabin musulmi. Ba ma zaɓi ba, kai ko ka yarda ma so ake kakkaje wani kunci a cikin zuciyanka. Kamar yadda aya ta faɗi a suratul Nisa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ta'ala ya ce mutane ba su yin imani, Allah ya rantsuwa ya ce ba su zama masu imani hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka kai ne mai hukunci, kai ne alƙali cikin duk wani saɓanin da ya faru tsakaninsu. Mutane ba su zama masu imani sai manzon Allah ya zama shine zai ɗora masu alƙali cikin duk saɓanin da suka yi, in dai kan addini ne, to za su yarda da hukuncin shi. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samun kunci ba a cikin zukatansu mimma qadaita, game da abin da ka yanke hukunci da shi. Sai kai na yi saɓani da ni da kai, kai kace kaza daidai ne a musulunci, nace ba daidai ba ne. Ko da aka zo aka bincika sai aka tarda ai manzon Allah sallallahu ya yi bayani ya ce daidai ne. Shikenan sai in koma jin haushi ni. Idan na ji haushi, hawa na ji ma haushin. Wa na ji ma haushin kenan, hukuncin ne na manzon Allah sallallahu ban yadda da shi ba, ra'ayina ya hi shi. Na haka in dai har musulmin kirki ne, to ba yayyuwa ya ji damuwa. Allah ta'ala ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba za su jin kunci ba a cikin zukatansu game da abin da ka yanke hukunci, wa yusallimu taslima, kuma za su miƙa wuya, iya miƙa wuya akan hukuncinka. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce baya dacewa ga mai imani namiji ko mace idan Allah da manzo suka hukunta wani lamari ya zamanto yana da zaɓi a cikin lamarin nasu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, Allah ta'ala ya ce duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi faqad dalla dalalan mubina, to haƙiƙa ya ɓace bata mabayyani. Na'am.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى. فلما قضى زيد منها وترا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Allah ta'ala ya ce wa idh taqul, ka tuna lokacin da kake faɗi lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wanda Allah ya ni'ima a gare shi, wa an'amta alaihi, kuma kai ma kai ni'ima a gare shi, amsika alaika zawjaka, ka riƙe matarka, wattaqillaha, kuma ka ji tsoron Allah, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kuma kana ɓoyewa a cikin zuciyanka abin da Allah sai ya bayyana shi, wa takhshan nas, kuma kana jin tsoron mutane, wallahu ahaqqu an takhsha, Allah shine yahi cancantar ka ji tsoron shi. Falamma qada Zaidun minha watara, a yayin da Zaidu ya gama bukatan shi da ita, zawwajnaka ha, sai muka aura maka ita, likai la yakuna alal mu'minina harajin, domin kar ya zamanto akwai wani kunci ga masu imani, fi azwaji ad'iyaihim, akan matayen ƴaƴansu na riƙo, idza qadaw minhunna watara, idan sun gama bukatan su da su, wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance abin aikatawa. Ma kana ala nabiyyi min harajin fi ma faradallahu la, baya dacewa ga annabi ya zamo yana da kunci a cikin abin da Allah ta'ala ya farlanta mashi. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, sunnar Allah ce a cikin waɗanda suka shuɗe gabaninku. Fa kana amrullahi, kuma al'amarin Allah ya kasance qadaran maqdura, hukunci ne wanda an riga an kaddara shi, an tsara shi. Da haka wannan ayoyin za mu tashi a kansu insha Allah ta'ala a karatu na gaba. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu musulmuna musulmi kada. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka aljannata ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. اللهم ربنا تقبل منا تلاوة القرآن وتجاوز عنا ما حصل من تلاوته في تلاوته من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة أو موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو سرعة أو زيغ اللسان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا مولانا يا ربنا لا تؤاخذنا، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. اللهم إنا نسألك الجنة يا رب العالمين، نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وديننا ووطننا بسوء فأشغله في نفسه، واجعل الدائرة عليه، واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم رد على الأعداء كيدهم كما رددت على أصحاب الفيل كيدهم. اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية، واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور وقلب مسرور وعدو مقهور وظالم مدحور وعيب مستور وكسر مجبور ورزق موفور وتجارة لن تبور، وكلنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور يا باعث من في القبور ويا علم ما في الصدور ويا منزل التوراة والإنجيل والزبور، أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.